Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Da farko mu muku da fadar shugaban ƙasa, inda ake ci gaba da karɓar da gudunmuwar 'yan Nijar saboda ceton ƙasa. A yau ɗin 'yan Nijar da ke zaune a ƙasar China su ne suka ba da tasu gudunmuwa kimanin miliyan 5 na sefa. Alhaji Bizo Abubakar ya ƙara mana bayani.
Domin amsa kira na musamman na kishin ƙasa ne da Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP ta yi dangance da buƙatar kuɗaɗen tahiyar da ayyukan cigaban ƙasa. Shi yasa a yau Laraba 18 ga wannan wata na Oktoba da muke ciki, 'yan Nijar da ke ƙasar China suka tattaro kuɗi kimanin miliyan 5 na sefa, waɗanda suka miƙa a hannun gidauniyar ceton ƙasa da aka girka akan haka. Madam Raki Jarmakwai, shugabar ita wannan gidauniyar ce ta karɓi waɗannan kuɗaɗe ɗazu-ɗazun nan a fadar shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani. Bayan ta karɓi waɗannan kuɗaɗen, shugabar ita wannan gidauniyar ta jinjina ma waɗannan 'ya'yan Nijar da ke ƙasar China tare da yi musu godiya ta musamman. Ɗaya daga cikinsu ya yi wannan tsokacin.
To, mun samu labari duk abin da ya faru, mun gode Allah kan wannan abubuwan. To, dama already an ba da miliyan 1 da dubu da jaka 500 wanda suke zama kan escadrille. To, wannan kuma shine kuma nan kuma muka sace kawowa kuma wanda taimakon mu ne wanda muka samu. Mun gode muku sosai, mu kuma muna godiya, mun yi daɗi, kuma muna roƙon Allah ya taimaka, Allah ya ba mu kasan mu lafiya, ya ba da zaman lafiya, ko kuma Allah Ubangiji ya taimake ku, ya taimake mu ma gaba ɗaya da mu can da nema. Mun gode ƙwarai da gaske, mun gode, Allah ya saka mu.
To, kamar yadda kuke gani dai, da sannu-sannu ƙasar mu Nijar a ƙarƙashin jajircewar 'ya'yanta na cikin gida da kuma na ƙetare za ta kuɓuta daga ƙangi na danniya da maƙiyanta ke son yi mata. Wannan gudunmuwa ta 'yan ƙasa ba shakka za ta ba da damar cimma gaci na samun babban nasarar tabbatar da cikakken 'yanci ga ƙasar mu Nijar nan ba da daɗewa ba.
A yau din kuma wato shugaban gidauniyar nan ta ceton ƙasa Raki Ishar Makwai ita ce ta gana da shugabannin kamfanonin gidajen waya da na sifiri a zauren 'yan kasuwa da ke a nan babban birnin Yamai, domin tantauna tare da su dangane da yadda za a tsara wato fida waɗannan kuɗaɗe wanda gwamnati ta buƙata kan kowane tikitan sufuri, kana kowane kira ko kuma kowane farfe da kuma kowane miga. Sai kuma mu bayyana muku da cewar wato a yau din ne haɗin gwiwar ƙungiyoyin mata daban-daban suka yi cinturundo a cibiyar CEDEAO, inda suka yi zaman dirshin domin yin tur da Allah wadai da irin takunkumin da ƙungiyar ta CEDEAO ta kakaba ma ƙasar Nijar, kamar yadda za ku ji ta bakin Kanal Ibro Amadu Basharu.
Barka ku da zuwa, barka ku da taruwa a nan wurin. Mun zo mu kawo saƙon General Tchiani da duka mambarkin CNSP don mu ce muku mun gode, mun gode, mun gode, mun ƙara godewa bisan duka ƙoƙarin da kuke yi. Wannan ƙoƙari mu muka fara, amma ku ne kenan ga yin shi. Ku ne mun ka gaya ma duka abin da muke son a yi, mu muna can, ku kuna nan kuna yin ƙoƙarin, kuma Allah ya sa ƙoƙari wannan ya fara ba da sakamakon shi. Mun gaya muku ƙoƙari za mu yi duk abin da muke iya yi don ƙasar Nijar, bancin duka wannan abubuwan da wasu waɗanda ke son datta ci gaba. Muna ƙoƙarin duk abin da muka iya yi don ta ci gaba, ko sun ƙi ko sun so. Waɗannan ƙasashen da suke nan ga yin maguɗi da komi da abin da suke iya yi don ƙasar Nijar da ta ci gaba, don sun san da yadda mun ka taso, yadda muka son yi ƙasar Nijar sai ta ci gaba, ko ba su so ko sun, dan ba su ba ne ke yi, Allah ne ke yi. Allah ke yi, kuma Allah za ya yi, dan ya san zuciyoyinmu, ya san abin da muke nan ga niyya, ya san abin da muke so. Tun da wari muka ce muku mun zo saboda mu kawo kwanciyar hankali insha Allah cikin ƙasarmu, dan ƙasarmu ba ta da kwanciyar hankali. Akwai waɗanda sun kace An kawo su don su kawo kwanciyar hankali ƙasarmu, ƙarya suka yi. Waɗanda sun ka kawo su, inda sun san da ba mutane ba ne waɗanda ke zawa don su kawo kwanciyar hankali, da ba su kawo su. Amma mu mun san da ba mutane ba ne waɗanda ke kawo kwanciyar hankali. Dan inda kwai kwanciyar hankali su ba su unhwani. Inda kwai rashin kwanciyar hankali lokacin nan ne suke unhwani, dan in suka zaka in aka kawo su sai su zo duk arzikin da adda kwai cikin ƙasa shine suka ɗauka suna taya da shi. Muka ce muku ƙoƙari na biyu da muke son yi shine waɗanda tunda ba su duka ba ne abba mutanen ƙwarai ba, ko da yake duk wanda zai zawa ƙasanmu dan mu yi tsammanin ya zo ne dan ya kama mu, ya zo dan unhwanin shi ne. Amma akwai waɗanda cikin su minahukai ne, su ne Faransawa.
Ɗan uwa, kada ka manta ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai.
Da haka nan muka ce su tun da dai sun gwaji nasu minahuci, waɗancan suna ɓoyewa amma su sun gwaji.
Mun gode.
Su muna son sai sun tahi, in sun ka tahiyar su kuma tahiyar su mu mun gai za su tahiya, mun gai tahiya za su yi, mun gai mun ce ba mu son su, amma ku ne ke ƙoƙari ku kama muna dan mu sa su tahi. Alhamdulillah sun fara tahiya. In suka tahi lokacin nan ne sabon aiki zai kamawa, dan aiki yana gaba. Muna fatan yadda kuka yi wanga da ya kwara ku kama muna da kamawa Allah, surtu da abin da Allah ya yi har mu kai bakin inda muke son zuwa. Insha Allah radda za mu kai bakin inda muke son zuwa wannan, da mu da ku da yara da waɗanda za su zawa, insha Allah sun ji daɗi kuma sun ce a lokaci kaza an yi abu kaza, wannan abin shi ya kawo mana wanga zaman lahiya. Zawar da mun kai na nan ga dan mu ce muku mun gode da duka ƙoƙarin da kuka yi. Sako ne mun ka kawo na General Tchiani da duka mambarkin CNSP. Muna yi muku godiya, mun gode, kuma muna roƙon Allah ya ba mu sa'a bisan abubuwan da muke nan gari. Allah ya sa har waɗanda tun da yau akwai waɗanda kenan suna yin abu 'yan ƙasa ne, amma abin da suka yi wanda a ɗan ƙasa na gaske ba ya shi. To da ku kula da su, ku buɗe kunnuwa da kyau, ku buɗe idanu da kyau, duk abin da kun kaji wanda ana yi wanda a ɗan ƙasa wanda ke cewa shi ɗan ƙasa ne amma yana gayin su waɗanda ba na gyaran ƙasa ba ne. Ku yi kuna da rezokinku, ku hiddo abin ga hili, amma da ya zama na kwarmato ne, da ya zama wanda ba a tabbata ba ne, saboda radda aka nemi a san wane ne ya gayi, wanda ya kwara gai yana iya cewa ga wane ya gayi, ga lokacin da ya gayi. Kuma duk abin da ya zam ba na ƙwarai ba ne in kuka gayi mu insha Allah mun yi ƙoƙarin da muka yi don a magance wannan abin.
Sai kuma masu kallonmu da sauraronmu, mu bayyana muku da cewa ministan da ke kula da lafiyar al'umma da kuma kyautata rayuwar jama'a tare da wata muhimmiyar tawaga da ke rufa masa baya a yau ɗin ne suka gudanar da waɗansu ziyarce-ziyarce a ofisoshi daban-daban da ministansa ke ma jagoranci. Zilaha Gambo ta haɗa mana rahoto a kai.
A mataki na farko, tawagar ta ministan kiwon lahiya Medecin Colonel Garba Hakimi ta kai ziyara a kamfanin ONPPC, kamfanin da ke kula da odar magunguna na farmasi, domin ganin yadda ma'aikatar ke gudanar da ayyukanta. Ma'aikatar na da Rasha guda uku, da na ONPPC kin kanta, da na Sonifa da kuma Lanspex. Shugaban ma'aikatar ONPPC Colonel Shehu Sallau tare da daraktan ma'aikatar Lanspex Dr. Sidibe Saidu, dukkaninsu sun yi mana ƙarin bayani akan yadda suke gudanar da ayyukan nasu.
Lalle yau mun ji daɗi ƙwarai. Ministan kiwon lahiya Dr. Colonel Major Garba Hakimi ya zo ya muna ziyara. Da mun samu magani mai tarin yawa kuma mai kyau mai inganci. Mu wannan maganin da ya shigo mu, mun watsa shi cikin ƙasanmu duka gaba ɗaya. Duk inda aka buƙata shi, ko cikin farmasi ne na gwamnati ko gidan likita ne na gwamnati, duk dai inda aka buƙata wannan magani mun watsa shi. Wannan magani mai rahusa ne, baya da tsada.
Importance ɗin aikinmu, don gaskiya ina ji kowa ya sani abinci da magunnuka da ruwa wanda mutane suke sha kullum, suke ci kullum, ana sha dan a samu lahiya. Mun san in ba an san lalle lalle kaya ne na qualité, wannan a cikin gari bai yi ba. To mu ba mu yin magana, amma Wannan aikin ne muke, mutane ba sani ba, ba san da wannan makwarai, amma mun ɗauki engagement da nan zuwa kaɗan muna fara magungunuka don mu fara faɗa ma mutane duka aikin mu ko ina, aikin irin aikin da muke, importance ɗin aikin da muke.
A mataki na biyu, ministan ya isa ma'aikatar Ibi
Ɗan uwa, kada ka manta ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora za ka gan shi a kai. Mun gode.
Sannan a ƙarshen ziyarar ya isa a ma'aikatar Laborex. A duk inda ya je, ministan yana gargaɗi ga ma'aikatan da su mai da hankali kan ayyukansu domin ci gaban wannan ƙasar ta Nijar. Sannan a ƙarshe shugabannin ma'aikatan suna kira ga al'umma da su daina shan magunguna na kan titi, a riƙa shan magani a ɗakunan sai da magani farmasi.
To madalla, sai kuma mu bayyana muku da cewar a jihar Damagaram, ministan ilimi mai zurfi Profesa Muhammadu Saidu, shi ma wanda yake tare da wata muhimmiyar tawaga da ke rufa masa baya, ya jagoranci bikin raɗa sunan jami'ar Damagaram a hukumci. Daga yanzu an zana mata sunan jami'ar André Salifou, kamar yadda za ku gani a cikin wannan rahoto da Kasim Mutare ya aiko mana.
Wannan rana ta Laraba 18 ga watan Oktoba na shekara ta 2023 babu shakka za ta shiga cikin tarihi na al'amuran ilimi da al'adu ga baki ɗaya cikin ita wannan jiha ta Damagaram. Domin tun daga yau babban jami'ar wato Damagaram University a turance za ta ɗauki wato sunan ɗaya daga cikin 'ya'yan jihar nan ta Damagaram, Profesa André Salifou, wanda Allah ya ma cikawa yau da wato 'yan watanni da suka shuɗe. A cikin gagarumin tsarin da aka yau da safe domin tafiyar da wannan sabga, an soma ne da buɗe wato babbar kowannan da ta sha kwaskwarima ta ita wannan babbar jami'a. Sannan ne gadan-gadan aka shiga cikin shagugullan fatiya ta roƙon Allah maɗaukakin sarki ya kama mana kwanciyar hankali da zaman lumana. Sannan an yi taken ƙasa wato yan national ko kuma l'honneur de la patrie. Sannan ne aka shiga cikin jawabai, jawabin mayor bugo da ƙari shugaban majalisar da'irar Damagaram Abdulrahim Balarabe da kuma shugaban kwamitin da aka ɗora ma alhakin shirya wannan sabga Dr. Madu Haruna, bugo da ƙari magatakarda na babban jami'ar Damagaram. Sannan aka kai ga jawabin ɗaya daga cikin wato 'ya'yan kowance iyalan wannan marigayi Andre Salifu. Sannan kuma aka saurari jawabi na shugaban wannan jami'a, rector wato na university Damagaram, ina ne wato Dr. Zakari Abubakar. Dukkan su sun yaba ƙwarai da gaske ga wanda wannan dan taliki, wanda a taƙaice jami'i ne ko kuma ce ɗaya daga cikin al'umma ne waɗanda suka taka rawa a zuwa gani wajen al'amuran siyasa, wajen al'amuran diplomasiya, wajen harkar wato tarihi, wajen rubuce-rubuce, wajen wasan kwaikwayo, bugo da ƙari kuma matsayin wato profesa na dukkan university daga wannan wato hukumar CAMES ta ƙasar Nijar gabaki ɗaya. Profesa André Salifou marigayi tuni ne za ma al'umma an haife shi ne a shekara ta 1942 kuma ya bar duniya a ranar 14 ga watan Mayu na shekara ta 2022. A cikin dai huɗubar da yi, babban jami'in university ta nan Damagaram wato rector na University André Salifou ya nuna cewar babu shakka wannan dan taliki ya kawo tashi gudunmuwa bisa kan abin da ya shafi fannoni daban-daban a cikin zaman rayuwar shi a nan ƙasar nan tamu, ka kama daga huskar makarantu na firamare, na sakandare har zuwa jami'a, huskar ayyuka wato na hukuma da na siyasa da na harkar kimiyya da na al'adu gabaki ɗaya a cikin ƙasar nan tamu, a wato abin da ya shafi kewayen ƙasar nan tamu har ma kuma faɗin ƙasashen duniya. Daga nashi wajen, ministan da ke kula da sha'anin zurfin ilimi na ƙasar nan tamu, Profesa wato Mamadu Saidu, shi ma ya isar ma al'umma gaisuwar magabata na ƙasar nan tamu, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan CNSP, General de Brigade Abdurrahman Tchiani, da kuma ta fara ministan ƙasar mu na hucin gadi ko na riƙon ƙwarya wato Ali Lamin Muhammad Zain. Bayan haka ya nuna cewar wannan sabga na da ɗanbin mahimmanci kuma abu ne da ke shaƙe a zuciyar magabatan ƙasar nan tamu domin ganin an karama irin waɗannan bayan Allah da suka taka rawa zuwa gani wajen ci gaban ƙasar nan tamu ta kowane fanni. Ya ce wannan shine ma karo na biyar irin waɗannan jami'a daban-daban da wato tubarkalla gwamnatin ƙasar mu ke karamawa. Saboda haka ya yi fantan a yi koyi da irin wannan kyakkyawan misali, ya zamanto dukkan waɗanda Ke wannan harka ta zurfin ilimi ko waɗansu sha'ani daban a cikin ƙasar nan tamu, ya zamanto sun gama ƙarfi da ƙarfe gu ɗaya, suna kawo tasu gudunmuwa sosai na yadda zuma za su ci moriyar irin wato wannan sabga da ake shiryawa ga waɗannan bayan Allah. Bayan haka, mu sanar da ku cewar dukkan ɗaukacin wato waɗannan magabata, dukkan ɗaukacin mahalarta wato wannan sabga, waɗanda suka ma wannan gagarumin ɗakin shawara da ake kira da suna amphitheater na University ɗin Damagaram ca tubarkalla, daga ciki akwai hukumomi na bariki da na gargajiya, a sahun gaba mai girma gwamnan jihar Damagaram Kanal Isu Labo da Sultan na Damagaram Alhaji Abubakar Sanda Umaru da kusoshin ma'aikata da wakilai na jami'an tsaro da su kansu wato ɗalibai na waɗannan jami'a daban-daban. Tubarkalla, sun kasance da fifi domin wato sauraron wannan tarihi na André Salifou da irin rawar da ya taka a cikin wato ƙasar nan tamu da ƙasashen duniya, musamman ma ta hanyar wannan libur da yi, wannan littafi da yi wanda ya shafi tarihin wato Damagaram ko sultana ta Damagaram a ƙarni wato na 19, wanda ɗaya daga cikin wato ɗalibansa Mamman Sale ya gabatar ma al'umma cikin tubarkalla, nishaɗi da kuma fahimtar juna.
Dangane da irin ƙoƙarin da jami'an tsaron ƙasar nan tamu ke ci gaba da yi domin kare al'umma da dukiyoyinsu a sassa daban-daban na ƙasar nan tamu, kamar kuma yadda suka saba, a yau ma wato sun shirya mana sakamakon ayyukan da suka gudanar a wannan mako.
Ayyuka masu ɗimbin yawa ne sojojin da ke cikin rundunoni na musamman daga wannan yanki zuwa wancan suka yi daga ranar 9 zuwa ranar 15 ga watan Oktoba na shekara ta 2023 a ƙoƙarin da hukumomin na Nijar ke yi don samar da zama lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasa. Dagewar da sojojin suka yi ba dare ba rana ta taimaka wajen samar da sassauci a cikin dukkan yankunan da ke fama da matsalolin na tsaro masu nasaba da ta'addanci. Ta haka ne a jihar Tillaberi, cikin ayyukan da rundunar sojojin Kundumbala Almahaou ke yi, a ranar 12 ga watan Oktoba sojojin yayin wani rangadi da suka kai a Mangaize sun kama wani mutum da hukumomi ke neman ruwa jallo. A ranar 14 ga watan Oktoba sojojin da ke sintiri a Abala sun kwato shanu 23 da 'yan ta'adda suka sato, sun kuma miƙa su ga masu su. Duk da a ranar ta 14 ga watan Oktoba sojojin da ke sintiri a yankin Walam sun kama wasu mutum biyu da ake zargin na da hannu a cikin hare-hare da fashi da makami da dama da aka yi a yankin. Sannan a ranar ta 15 ga watan Oktoban a Ayoru sojojin sun kama wani mutum da aikin shi shine ya karɓo ma 'yan ta'adda kuɗin fansa na ɗaya daga cikin mutanen da suke garkuwa da su. A nata fanni, rundunar Niyya da ke gudanar da ayyukanta a ƙetaren gulbin Isa, a ranar 9 ga watan Oktoba sojojinta da ke yankin Bankilare sun shirya wani biki domin miƙa wasu dabbobi masu yawa da 'yan ta'adda suka sace ga masu su. Dabbobin sun ƙunshi ƙananan 368 da kuma manya. A ranar 11 ga watan na Oktoba sojojin da ke sintiri a yankin Abala sun gano tarin tarkacen da 'yan ta'adda ke haɗa bama-bamai da su. Tarkacen ya ƙunshi butalin gas da kuma wayoyin wuta. A ranar 14 ga watan Oktoba sojojin da ke aiki a yankin Yabale sun cafke wasu miyagun mutane su uku, sannan suka ƙona motuna uku da moto mai kafa uku guda biyu da kangayen biduduwa 343 'yan litar 25. Duk dai a ranar ta 14 ga watan Oktoba sojojin da ke sintiri ƙasa kudancin Tammu sun kama wasu mutum bakwai da ba yarda da su ba. Hudu daga cikin suna ɗauke da kayayyakin da ake haɗa bama-bamai da su kamar batirori da kuma wayoyin wuta. A yankin jihar Dosso a ranar 9 ga watan na Oktoba sojojin rundunar Damisa sun yi nasarar kama wani mutum a bikin Koji, kuma bayanai sun tabbatar da cewa shi wannan mutum bai da wani aiki sai kai ma 'yan ta'adda duk wasu abubuwan da suke buƙata. Bayan sojojin sun kama shi sun samu kuɗi tsaba jaka 450 a cikin gidan shi da salula biyu da bido 45 na isansi kwatankwacin litar 1,115. Duk da yankin jihar Diffa, rundunar haɗin gwiwa mai yaƙi da ƙungiyar Boko Haram a ranar 14 ga watan na Oktoba wata nakiya da abokan gaba suka ɗana ma sojoji fita garin Difa bisa hanyar Gigimi ta tashi kuma ta yi sanadiyar mutuwar wani direban motar jigilar fasinja. Abin ya faru ne kusan wani shingen jami'an tsaro na jandarmeri. A cikin jihar Maradi a ranar 11 ga watan na Oktoba sojojin rundunar farautar bishiya da ke Gumunta sun kwato dabbobi masu yawa da 'yan bindiga suka sato sun kuma mika su ga masu su. Sannan a ranar 13 ga watan na Oktoba a yankin Ɗan Isa sojojin sun ceto wani mutum da 'yan bindigar suka yi garkuwa da shi, sannan suka kwato gogaye 10 daga hannun 'yan bindigar. A yankin A jihar Agadez, yankin tsaro na biyu da na takwas, a ranar 11 ga watan Oktoba, a ƙoƙarin da sojojin ke yi na yaƙi da ƙungiyoyin 'yan ta'adda, 'yan fashi da makami da kuma masu fataucin miyagun ƙwayoyi, sun kama wasu mutum biyu masu fataucin miyagun ƙwayoyin da mota ƙila Tundra da bindiga AK set da kartusan harsasai iri-iri. A ranar 13 ga watan na Oktoba kuma, sojojin da ke sintiri a yankin Tabarkat sun kama wata mota biyu ɗauke da taba sigari mai ɗimbin yawa sun fito daga Jado. A ranar 15 ga watan Oktoba, wani ɗan sanda da ke komisariya ɗin Arlit, wanda kuma ya ƙware ga ayyukan yaƙi da ta'addanci, ya murƙushe wasu 'yan ta'adda uku, dukkan su ɗauke da makamansu, a cikin wani gida da suke zaune. Sun so su gudu, amma hakan bata samu ba. Sun kuma so su yi amfani da bindigogin nasu, amma a ƙarshe dai 'yan sandan suka danne su. A taƙaice dai mutanen uku an kama su da mota pickup da bindigogi biyu da suka hada da mitrailleuses M80 da AK set da tarin harsasai 171 da kayan gyaran motoci. A jihar Damagaram, yankin tsaro na uku, a cikin wannan makon sojojin sun yi nasarar kama masu fataucin miyagun ƙwayoyi da dama a cikin jihar. Sannan sun kama kulalla 75 na tabar wiwi da masu fataucin miyagun ƙwayoyin suka rarraba kamar haka: Kulalla 60 an same su ne cikin wata dila posho a Magarya, wasu kulalla 13 da rabi a cikin garin Zandar, sannan kulli ɗaya da rabi a kasuwar Durum. A jihar Yamai, jami'an tsaron sun kama wani ɗan ta'adda da ya samu rauni bayan an halbe shi da bindiga lokacin da ya je a yi mishi magani a cikin wani asibiti. Game da tsare-tsaren da hukumomin na Nijar suka yi don hitar sojojin ƙasar Faransa daga cikin ƙasar ta Nijar, a ranar Talata 10 ga wannan watan na Oktoba ne sojojin na ƙasar Faransa suka fara ficewa daga ƙasar ta Nijar, kuma suna ci gaba da fita dangance da wani tsari na haɗin gwiwa da aka yi tsakanin hukumomin sojojin ƙasar Nijar da hukumomin sojojin ƙasar Faransa. Dukkan sojojin na Faransa da kayayyakin aikinsu, musamman motoci da makamansu, hanya ce za su bi har sai sun fita daga cikin ƙasar ta Nijar, kuma jami'an tsaron ƙasarmu ne ke yi musu rakiya suna sa ido a kansu. Dabara da waɗannan ayyukan na soja tsantsa, ko a wannan makon sojojin sun ci gaba da ayyukan da suka saba don ƙarfafa dangantaka, mu'amala da cuɗayya tsakanin jama'a talakawa da sojojin. Daga cikin waɗannan ayyukan akwai kayayyakin 'yan makaranta da sojojin suka rarraba ma yara na makarantar Fati da ke cikin garin Wuro Gyalagyo. Akwai kuma taimakon jini sarka 137 da sojojin suka ba da a Walam, da ton 60 na shinkafa da Prime Minister, shugaban gwamnati Ali Muhammad Lamine Zeine ya taimaka ma jami'an tsaro da su. Sannan a cikin tsarin girka asusun taimakon juna cikin gwagwarmayar da ake yi ta ceton ƙasa, 'yan kasuwa da dama sun ba da gudunmuwarsu. Daga cikinsu akwai 'yan Nijar da ke zaune a ƙasashen waje da wasu da ke nan cikin birnin Yamai da kuma wasu da ke Gaya, sun ba da kuɗaɗe da kaddarori, musamman kayayyakin abinci. A yanzu haka dai a cikin wannan tsarin na nuna kishin ƙasa ana ci gaba da tattara kuɗaɗen a ƙarƙashin jagorancin shugabar kwamiti na musamman da hukumomin koli na ƙasar nan suka kafa. Kenan jama'a 'yan ƙasa, kusan da sojoji na tsaye dare da rana don cika aikinsu na tsaron ƙasa, 'yan ƙasa da kuma dukiyoyinsu. Asali ma suna kira gare ku ku ci gaba da ba su goyon baya ta yadda za su fi jin daɗin cika aikin nasu. Saboda haka jami'an tsaron na sane ku jama'a talakawa ku riƙa ba su labarin duk wani abin da ba ku yarda shi ba idan kun ji ko kun gani a cikin yankin ku. Dalili kenan ma sojojin suka ba da lambobi da za ku iya kira kyauta. 'Yan sanda ku kira su a lamba 40 40, sojoji kuma ku kira su a lamba 83 83 domin ba su labari. Allah ka kare ƙasarmu Nijar mai cikakken 'yanci. Allah ka kare ɗaukacin jami'an tsaronmu. Allah ka kare al'ummar Nijar baki ɗaya, kuma ka ba ta nasara a cikin gwagwarmayar da take yi don tabbatar da cikakken 'yancin nata.
Sai kuma mu nufi da ku jihar Diffa, inda gwamnan jihar Diffa, Janar Ibrahim Bagadoma, a yau ya jagoranci bikin rarraba abinci karo na biyu zuwa ga 'yan gudun hijira waɗanda suka koma garuruwan suna ainihi. Bikin da ya gudana a garin Dogo da ke cikin kwaminikin Gaskeru. Abdurrahman Bukari ya ƙara mana bayani.
Matattarar garin Dogo da ke cikin kwamitin Gaskeru ita ce dai ta karɓi wannan biki na raba cimaka zuwa ga duka iyalan da suka bar gidajensu na ainihi a dalilin rashin tsaro.
Tallafin zai shahi magidanta 3,763 wanda suka kunci mutum 25,181. Abin da za a raba musu na abinci, abin da ya shafi ɓangaren hatsi, muna da ton 188.15 da kuma wake ton 94.8 na wake da kuma litir 7,526 na mai wanda za a tallafa musu da su waɗannan 'yan gudun hijira wanda suka dawo garin su na ainihi.
Gwamnan jihar Diffa, General Brigade Ibrahim Bagadoma, da ya jagoranci wannan biki, ya yi amfani da kalmomi kamar haka.
Président ɗin CNSP, le général de brigade Abdurrahman Tchiani, yana isan muku da gaisuwar shi. Kuma ya ce yana shurare, yana kuma gani duka abin da yake faruwa a karkara ko ina a cikin Nijar. Don yau Allah ya kamu nan wurin da sunan shi da sunan gwamnati don mu isan muku da wannan saƙo cewa da garin Dogo da wasu 'yan garuruwa da suke kusanku har gari shida, in an gama gari bakwai kenan, waɗanda suka samu kansu a cikin gudun hijira saboda dalilan tsaro, suka tashi daga nan suka tahi Difa. Allah ya sa yanzu sun komo gurbinsu. To gwamnati ta ce mu biyo ku, mu kawo muku taimako na cimaka don saboda ku samu abin da za ku sarrafa don ku kula da aikin da kuka saba yi a can da na noma da kiwo. To wannan zawar da muka yi muka tarro ka a garuruwanku yana nuna cewa kwanciyar hankali ta fara samuwa a karkararku. Mun gode ma Allah, mun gode ma kuma jami'an tsaro, kuma mun gode muku ku kanku, saboda inda babu haɗin kanku, inda babu taimakon da kuke kawowa, ƙoƙarin da kuke kawowa, da ba mu cima wannan guri ba. Don haka muna tambayar ku har kullum ku dinga kawo mana wannan taimako, wannan gudunmuwar da kuka saba yi. Shine na farko, roƙon Allah. Na biyu, labari. Duk abin da kuka shi ko kuka gani wanda bai kwanta muku ba, wanda ba ku yarda da shi ba, maza a zabura wurin mai gari ko wurin sarki ko wurin hukuma ko kuma jami'an tsaro. Sai kun kawo naku gudunmuwa za mu ci nasara akan wannan yaƙi da muka sa gaba. Alhamdulillahi, mun ji daɗi da kowa ya komo gurbin shi, don saboda dama abin da mu muke so, don mun san abin da kuma kuke so ne.
A cikin wannan tsarin da na biyu, kowane magidanci zai samu kilogram 50 na hatsi da kuma kilogram 25 na wake, sai kuma litar 2 na mai.
Har ila yau dai muna a jihar ta Difa, inda jami'an tsaro na Duwan na gundumar Maine Soroa suka tabke wasu miyagun mutane da ke safarar miyagun ƙwayoyi da suka hada da tabar wiwi da sauransu. A yau da safe ne prefe na gundumar ta Maine Soroa ya je ofishin na Duwan domin ya jinjina musu. Abdurrahman Bukari ya iko mana da rahoto a kai.
Kumshi wajen 404 ne dai na tabar wiwi jami'an gidan duwan na garin Maine Soroa suka kama a cikin wata mota. Bikin gabatar da wannan kamu da aka gudanar a wannan rana ta yau a garin Maine Soroa an tafiyar da shi ne a ƙarƙashin jagorancin prefen departamentin Maine Soroa, Kwamandan Bubakar Hamma. Biki kuma wanda ya samu ganin halartar sarkin Maine Soroa, Mai Martaba Abdu Kacalla Kacallu Gaso, da ta kuma babban daraktan da ke kula da ma'aikatun gidan duwan na huskar lardin Difa.
Mun zo ne mu gani da ido kayan da biro na Maine Soroa, na duwan na Maine Soroa ya kama, su ne birgi guda 404 na wiwi da suka kama, kimanin kilo 202. Don ko wannan ƙwaya abu ne wanda yana halaka mutane ƙwarai. Don mun zo mu yaba musu, mu jinjina musu da sunan Directeur Général des Douanes, Colonel Abu Bandawaci, da sunan gwamnan jiha na Difa. Mu yaba musu kuma mu kara jin kunnensu bisa kan a wannan lokacin da kasa take ciki, ya kamata ne a ce do don Niger, balantama douanier, mun ba da kanmu makasa.
Shi dai wannan aikin na ƙara tabbatar da ƙoƙarin da jami'an tsaro ke ci gaba da aiwatarwa a nan cikin lardin Difa domin yaƙi da safarar miyagun ƙwayoyi.
Duka-duka a nan za mu yi sallama da ku game da labaran na wannan lokaci wanda na gabatar muku da su, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.